Daga Tel Aviv a ƙasar Isra'ila, Firaminista Netanyahu ya gudanar da shawarwari na masu ruwa da tsaki cikin gaggawa a ƙasar biyo bayan abin da ya zarga da karya ƙudurin tsagaita wuta daga gurin mayaƙan Hamas. Abin da ya faru, ƙungiyar Hamas ta gabatar da wata gangar jiki ta mutum guda wanda ƙasar Isra'ila ta yi bincike ta tabbatar da cewa wannan gangar jiki ba ta daga cikin sahun waɗanda ake nema, ma'ana ba ta cikin sahun gawarwakin da ake nema a zirin Gaza, inda ta bayyana gawar a matsayin ta wani mutum da ya jima da mutuwa, kuma ƙasar Isra'ila ta jima da tabbatar da rasuwar wannan mutumin da kuma iyakance gawarsa. Wannan rahoto na Arewa Presenter ya samo asali daga manyan gidajen jaridu da ke faɗin duniya kamar su Al Jazeera, AFP da kuma Reuters. Duk abin da aka ji ya zo a cikin rubuce-rubuce ne. Gwamnatin ƙasar Isra'ila ta hanzarta shiga taron masu ruwa da tsaki a daren jiya akan abin da ta ayyana da mummunar karya dokar tsagaita wuta wadda ta zarga daga hannun ƙungiyar Hamas a zirin Gaza. Wannan taro ya gudana ƙarƙashin Firaminista Benjamin Netanyahu a lokacin da aka tabbatar da cewa ƙungiyar ta Hamas ta miƙa gawar wanda baya cikin jerin fursunonin da ake nema suka yi saura a cikin zirin Gaza. Rahotanni daga majiyoyin tsaro na ƙasar Isra'ila sun tabbatar da cewa an samu karya ƙudurin tsagaita wuta daga gurin mayaƙan ƙungiyar Hamas ba kamar yadda aka tsara abin zai gudana ba, musamman gurin nuna jan kafa tare da bin ƙa'idojin da aka lissafa tun a karon farko a ƙarƙashin kulawar ƙasar Masar. A yayin da Netanyahu ya bayyana cewa gawar da aka kawo cikin gidan Isra'ila ba ta guda daga cikin fursunonin da ake nema ba ce ba, Firaministan ya bayyana cewa wannan ya nuna mana cewa ƙungiyar Hamas ba ta da niyyar bin ƙa'idojin da aka lissafa domin tabbatar da wannan ƙudurin tsagaita wuta ya samu ɗorewa gurin kaiwa ga gaci, kamar yadda aka tabbatar da masu shiga tsakaniya na Masar da Qatar suka sanya wa hannu. Sai dai a ɓangaren ƙungiyar Hamas, kakakinta ya ce wannan jawabi daga gurin mahukuntan ƙasar Isra'ila ba komai ba ne ba face ƙarya da kuma yunƙurin kawar da laifuffukan da ƙasar Isra'ila ke aikatawa, inda jagoran ya bayyana cewa an miƙa gawar cikin girmamawa domin mutunta sharaɗi da kuma yarjejeniyar tsagaita wuta tare da mutunta ra'ayoyi irin na addini, ba kamar yadda ƙasar ta Isra'ila ta yi zargi ba. Jagoran ya ƙara da cewa ƙungiyar Hamas ta kasance a kowane mataki tana bin dokoki sau da kafa domin tabbatar da cewa an cika wannan yarjejeniyar tsagaita wuta tare da kawo dawwammamen sulhu. Masana diflomasiyya sun yi hasashen cewa wannan takaddama tsakanin ɓangarorin guda biyu ka iya haifar da wani ƙarin rikici, duk da wahalar da ƙasashen waje suka sha don tabbatar da cewa an kai ga cimma wannan ƙuduri na tsagaita wuta tare da sanya ido a kansa don tabbatar da cewa ba a samu rushewarsa daga wani ɓangare ba. Wani jami'i a gwamnatin ƙasar ta Isra'ila ya bayyana cewa tsagaita wuta tana da ma'ana ne idan dukkanin ɓangarorin suna idan duka ɓangarori biyu suna binta. Matuƙar za a ci gaba da karya ta irin haka, to mu kuma ba za mu zauna ba. Wasu rahotannin sirri da kafafen tsaro na ƙasar Isra'ila sun bayyana cewa an ƙara tura rundunar dakarun soji zuwa yankunan kudancin Gaza domin ƙara zafafa tsaro a yankin don gudun samun ramuwar gayya da gurin mayaƙan na Hamas. A halin yanzu, Majalisar Tsaro ta ƙasar Isra'ila tana ci gaba da tattaunawa da kuma tuntuɓar juna domin ganin mataki na gaba da za a ɗauka, yayin da a ɓangare guda ƙungiyar agaji ta Red Cross ke ci gaba da dubawa domin tabbatar da sahihancin wannan gawa da aka dawo da ita. Wannan na zuwa ne a lokacin da ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa ke ci gaba da kira akan cewa a tabbatar da an buga yarjejeniyar tsagaita wuta domin gujewa komawa sabon rikici a cikin yankin. Wannan rahoto na Arewa Presenter ya samo asali ne daga gidan talabijin na Al Jazeera, AFP tare da kuma kafar watsa labarai ta Reuters. Duk abin da aka ji na ambata ya zo a rubuce ne.